Shugaban gwamnatin sojin Chadi Muhammad Idris Deby ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takara zaɓen shugaban ƙasar da aka daɗe ana jira. Cikin makon da ya gabata ne dai shugaban ya sanar da ranar 6 ga watan Mayu mai zuwa a matsayin ranar da za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar. Yayin da yake jawabi ga dandazon magoya bayansa a ranar Asabar, Mr. Deby ya shaida musu cewa zai tsaya takara, inda ya ce ya karɓi takardar tsayawa takarar. Hakan na zuwa ne kwanaki 3 bayan mutuwar jagoran adawar ƙasar Yaya Dilo a lokacin wata arangama da jami'an tsaro a ofishin jam'iyyarsa da ke N'Djamena, babban birnin ƙasar. Tuni dai ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama suka yi kira a gudanar da bincike game da kisan na Dilo, wanda ɗan uwa ne ga Muhammad Debi. Janar Muhammad Debi ya hau karagar mulkin Chad ne a shekarar 2021 bayan mutuwar mahaifinsa, wanda ya jagoranci ƙasar na tsawon shekaru 30 a wani gumurzu da 'yan tawaye. An dai rantsar da Muhammad Debi mai shekaru 39 a matsayin shugaban riƙo a shekarar 2022, inda ya alkawarta mayar da mulki hannun farar hula cikin watanni 18, sai dai daga bisani ya tsawaita wa'adin zuwa shekaru 2. Shahararren jarumin TikTok ɗin nan Al'amin G Fresh, wanda ake kira da Kano State Material, ya bayyana roƙonsa a saƙon wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta zuwa ga Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da ya janye murabus ɗin da ya yi ya kuma dawo kujerarsa ta shugabancin hukumar Hizba. Kano State Material ya bayyana cewa Malam Aminu Daurawa mutum ne mai gaskiya kuma sun saba da shi don ba a san wanda zai aka musu ba. G Fresh ya ce suna da fahimtar juna da Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Ya ce kalaman gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf su ma na kan gaskiya, domin kiraye da a gyara ta kallon tsarin mulkin ƙasar nan da ya hana cin zarafin ɗan adam. Tun bayan da hatsaniyar saukar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ta kawo kai ne, wasu 'yan jam'iyyar hamayya a shafukan sada zumunta a Kano ke ta wallafa sakonnin neman gwamnan ya maye gurbin shugabancin Hizban da G Fresh Al-Amin ko kuma Mustapha na Baraska a wani salo na shagube da hamayya ga gwamnatin ta Abba Kabir Yusuf. Al'ummar unguwar Bacirawa ƙarshen kwalta sun koka kan harin da wasu 'yan daudu suka kai kan ofishin hukumar Hizba na yankin Bacirawan da ke nan da ke jihar Kano. An da ya rawaito cewa tun da fari ƙungiyar kare unguwar su ne suka yi zargin wasu matasa da shiga ƙungiyar asiri sakamakon ganin su da misalin ƙarfe 3 na dare suna ɗawafi a gidan tururuwa suna roƙonta bukatunsu, inda suka watsa nono da kuma gero da kuma turare da dai sauran kayayyaki a kan gidan tururuwar kamar suna tsafi a wajen, lamarin da ya faru a ranar Juma'a da ta gabata. Shugaban ƙungiyar kare unguwar ta Bacirawa titin Jajira ƙarshen kwalta, Abubakar Alhassan Datti, ya ce bayan an kori matasan ne kuma an gano gidan da suka shiga, sai matasan suka mai da martani inda suka ragargaza motar Hizba wadda ta kawo ɗauki daga babban ofishinsu. Daga ƙarshe dai an yi zargin 'yan daudin sun yi dandazo ɗauke da miyagun makamai, inda suka kai hari ofishin Hizban na unguwar Bacirawa akan lallai sai an saki mutanen nasu biyu da aka kama da kuma buƙatar a dawo musu da kayayyakin da mutanen unguwar suke zargin na tsafi ne. Wannan dai na zuwa ne ranar da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya sauka daga mukamin shugabancin hukumar Hizba ta jihar Kano bayan kalaman gwamnan Kano akan yadda ya ce jami'an hukumar maza suna kama 'yan mata suna watsawa cikin mota lokacin da yake nuna takaicinsa a ranar Alhamis. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya yi kira ga ƙasashen yamma su kai wa ƙasarsa tallafin makaman kariya daga hare-hare ta sama bayan wani jirgi maras matuki ya kashe aƙalla mutum bakwai a birnin Odessa. Mr. Zelensky ya ce Rasha na ci gaba da ƙaddamar da yaƙi akan fararen hula. Dakarun Ukraine na ci gaba da kare ƙasarsu bayan da sojojin Rasha suka ƙwace iko da garin Avdiivka da ke gabashin ƙasar cikin watan da ya gabata. A baya bayan nan dai sojojin Rasha na samun nasara a Ukraine wadda ke fama da matsalar ƙarancin makamai. Cikin wani sako da ministan cikin gida na ƙasar ya wallafa a shafinsa na Telegram, ya ce harin ya lalata wani gini mai hawa bakwai a birnin na Odessa. Manyan kamfanonin haɗa magunguna na CVS da Walgreens a Amurka sun sanar da fara siyar da maganin zubar da ciki na mifepristone da takardar shaida daga likita. Kamfanonin guda biyu sun ce za su fara sayar da maganin ne a jihohin New York da Pennsylvania da California da kuma sauran jihohin da aka amince da zubar da ciki. A watan Janairun bara ne dai hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasar ta kaddamar da wata doka da za ta ba da damar samun maganin mifepristone da kuma faɗaɗa samar da shi a manyan shagunan siyar da magunguna na ƙasar. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya yi maraba da wannan mataki, inda a cewarsa wannan ci gaba ne ga masu muradin yin hakan.